Suke ƙwayar halitta daga gadon bayansa, ka amsali zarri, ƙanƙanana kamar ƙwayar jan kiyashi ko kuma kamar ƙwayar gadagi, irin ‘'ya'yan rana ɗin nan, abin da ido ma baya iya ganinsa sai an sa tabarau mai girmama abubuwa. Wannan shine ko dai ka fassara shi da jan kiyashi, saboda jan kiyashi cikin ƙwari ba wanda ya kai shi ƙanƙanta, ko yana cikin mafiya ƙanƙanta, ko kuma ka fassara shi da ƙwayar gadagi, haka ake cewa da Hausa, ma'ana ƴaƴan rana, abubuwan da ido baya iya ganin su saboda ƙanƙanta su, sai an sanya su a gilashi ya girmama su. To lokacin ƴaƴan Adamu suna kamar waɗannan ƙwayoyin a gadon bayan Adamu, sai Allah ya fito da su duka. To sannan ya tattauna da su a wannan yanayi. In ba Allah ba, ba wanda zai iya magana da wannan halitta sai Allah. Allah ne yake iya mu'amala da halittarsa a lokacin da bata san kanta ba, a lokacin da take ƙanƙanuwa, a lokacin da ba wani wanda ya isa ya iya kaiwa gare ta, amma shi Allah yana iya saduwa da kayansa kuma ya mu'amala da ita a haka. Mu lura mu gani, likitoci ba sa iya mu'amala da cikin mace sai ya kai na me wata 4. Duk macen da ta je aka yi mata pregnancy test, aka gwada aka tabbatar tana da ciki, to yanzu an san dai tana da ciki, amma ba abin da za a iya wa cikin. Sai a ce ta dawo sai ya girma ya kai wata 4, sai ta dawo a fara me awo. To a lokacin ne suke iya fara mu'amala da ciki, daga haka haka har sama. To amma shi Allah tun kafin haka, tun ma maniyin bai shiga cikin mahaifa ya zama ciki ba, ƙwayar halittar Allah yana iya mu'amala da ita, yayi magana da ita, ya ƙulla alƙawari da ita, ya ɗaura yarjejeniya da ita, subhanahu wata'ala, bisa ga ka'idar innahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ƴaƴan Annabi Adamu suke ƙwayar halitta a gadon bayansa, Allah ya fito da su kamar ƙwayar jan kiyashi, yayi alƙawari da su, wa ashhadahum ala anfusihim, ya kafa musu shaida a kankin kansu, bil wahdaniyati, na cewa shi shine mahalicci ƙwaya ɗaya ƙwallon ƙwal, su kaɗaita shi da bauta. Wa akhadha alaihimul mithaqa, ya riƙe alƙawari da su, ay abuduhu, nasu bauta masa, wala yushriku bihi shay'a, kada su hada shi da kowa. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, juz'i na 1, shafi na 272. Da haka Sheikh Fauzan ya ce fa nahnu mu Ahlus sunna wal jamaa nu'minu bidhalika, mun yadda da wannan abu ya faru, saboda manzo Allah ya gaya mana asdaqul qa'ilina as-sadiqul masduq, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiq wa huwa as-sadiqul masduq. Annabi ya ba mu labari kuma shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika, har zuwa ƙarshe. Da ka shafa zon ya ce wa hadha al-ahad, wannan alƙawari, wal mithaqu, da yarjejeniya, la yakfi ko la yakfa, shi kadai duk da haka bai isa ba, tare da cewa fa Allah ya yi alƙawari da kowa, amma duk da haka wannan alƙawarin bai isa ba. Domin yanzu kai da za a tambaye ka yaushe aka yi alƙawarin, baka san kanka ba, ba dole ka iya tunawa ba. To Allah baya kama mutane da hujja lagwalago, sai ya kafa musu hujja mai ƙarfi. To shi yasa duk da an yi wannan alƙawarin, amma tare da haka bayan mutane sun zo duniya kuma sai da Allah ya aiko annabawa, kuma sai da ya saukar da littattafai, kuma sai da ya bawa annabawan nan mu'jizozi, kuma sai da ya buga waɗansu misalai na wanda suka kangare masa ya hallakar da su. Sannan bayan shuɗewar annabawa kuma ya ta tayar da masu wa'azi. Sannan ya baka lafiyayyen hankali wanda ko ba aya ba hadisi, in kana da lafiyayyen hankali zaka iya gane me gaskiya. Da haka shine malam ya ce wa hadha al-ahd, wannan alƙawarin, wal mithaqu, da yarjejeniyar, la yakfi, bata isa ba, bal la budda ma'ahu min irsalir rusuli, bari ma dai ba makawa duk da hakan sai kuma an aiko manzanni. Walidhalika, saboda haka ne, arsalallahu rusula, Allah ya aiko manzanni. Walau kana hadha yakfi wahdahu, da kwa wancan alƙawarin shi kadai ya isa, lama arsalallahu rusula, da Allah bai aiko manzanni ba. Walakin arsalar rusula min ajali an tudhakkira bihi, Sai dai Allah ya aiko manzanni ne don su tunatar da mu wancan tsohon alƙawarin da aka yi. Wa tad'un nasa ila ma tadammanahu, kuma su kira mutane zuwa ga abin da alƙawarin yake kunshe da shi, shine tauhidi, kadaita Allah, gujewa sanya masa kishiya cikin dukkanin haƙoƙinsa. To wannan alƙawari a ƙur'anance wasu malamai suna cewa aya cikin suratul A'raf ita ce ta tabbatar da alƙawarin. Faɗin Allah wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Da haka wasu malamai suka ce wannan shine alƙawarin. Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka, tuna yayin da Ubangijinka ya riki min bani adama daga ƴan Adamu, min zuhurihim, tun suna gadan bayan ubansu Adamu kenan, suna ƙwayoyin halitta, zurriyatuhum, a tsatsansu na halitta, ma'ana tun suna ƙwayar zarra. Wa ashhadahum ala anfusihim, Ubangiji ya kafa musu shaida a kankin kansu, ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku da na cancanta ku bauta min ni kadai ba? Qalu bala, duk ƴan adam suka ce haka ne ya Ubangiji, kai ne Ubangijinmu, kai kadai wanda ka cancanta a bautawa. Qalu shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sai Allah ya ce to ku mala'iku ku zama shaida, kada ranar alkiyama mu zo su ce ba a yi wannan alkawarin ba. Da haka wannan alkawari an yi. To haka wasu malamai suka ce wannan ayar ita ce ayar da Allah ya bayanin alkawarin a cikin Alkur'ani. To amma akwai malaman da suke da ja game da wannan. Shine Sheikh Fauzan ya ce wa amma qauluhu ta'ala, amma faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, al-a'raf, aya cikin suratul a'raf 172. Fa dhahaba ba'd al-mufassirin, wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi ila anna hadha huwa al-ahad, wannan ayar ita ce maganar alƙawarin allazi akhadhahu Allahu ala dhurriyyati adama wal mithaq, wanda Allah ya riƙa tsakaninsa da ƴan adam da kuma yarjejeniya. Sai Sheikh Fauzan ya ce walaysa kadhalika, amma ba haka ba ne, bal hadha shay'un akhar, a'a wannan maganar ita ma wata magana ce ta daban. Ayar wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, wannan wata magana ce ta daban. Yace wallahu yaqulu, domin a cikin ita wannan aya ta suratul a'raf Allah ya ce min zuhurihim, a bayan bayansu, bai ce ba walam yaqul min zahari adama, bai ce a bayan Adamu ba, a'a ya riƙe alƙawarin su a bayan bayansu, a madadin ya ce ya riƙe alƙawarin su a bayan ubansu Adamu. To kaga kenan akwai wani alƙawarin da Allah ya riƙa da mutane a bayan bayansu, akwai kuma wanda ya riƙa a bayan ubansu Adamu. To ba shi ake magana a ayat suratul a'raf ba. Da haka ya ce wa takmilatul ayati, kuma ƙarshen ayar ya ce wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaida musu su a kankin kansu, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce haka ne. Qala ba'dul ulama, sai wasu malamai suka ce ma'ana zalika, abin da ake nufi da wannan ayar ita alfitra, asalin halitta. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala kafin ya kafa shaida da mutane a bayan Adamu da wancan hadisin, to a halittan ma da ya musu, kowa a cikin halittarsa an sa masa wata na'ura da sinadari na yadda da Allah ɗaya ne. Yanzu ɗan adam da za a haife shi, namiji ko mace, kar ka haɗa shi da kowa, kar ka haɗa shi da komai, kar ka yi masa wata maganar addini, ka bar shi ya girma a haka ya balaga a wani kullallen waje. Rana ɗaya in ka zo ka ce masa waye Ubangijinka, zai ce me? Allah. Saboda a jikinsa Allah ya yi masa wata na'ura da take fusgarsa zuwa ga haka. An gane ko? Haka nan da za ka ce masa Allah yana ina, zai ɗaga kai ya nuna maka sama. Saboda a jikin halittar da Allah ya wa duk ɗan adam ya sa masa jin cewa ubangijinsa yana ina? Sama, ko ba a gaya masa ba. To da haka wannan shi ake kira da dalilul fitra, ma'ana hujja ta halitta da Allah ya wa ɗan adam. A jikinsa ma kaɗai jikinsa yana gaya masa cewa Allah ɗaya ne, kuma Allah nan shi cancanta a bauta masa, kuma Allah nan a sama yake. Da haka ka kyala ma duk wani tattaunawa da kowa yake yi, mai da ɗan adam zuwa ga asalin fitrarsa. Asalin fitrarsa hujja ce, dalili ne da yake nuna masa cewa Allah ɗaya ne kuma shi ya cancanta a bautawa kuma a sama yake.
Da haka ya ce wa qala ba'd al-ulama'i ma'ana dhalika al-fitra allati fatarahumullahu alaiha. Abinda wannan aya take nufi wa ashhadahum ala anfusihim, ana nufin halittar da Allah ya musu akan kin kansu tun a farkon halitta, wal ayatul kauniyya, da kuma ayoyin da Allah ya kafa na duniya, allati nasabaha Allahu lahum, wanda Allah ya kakkafa musu su. Duniya ita kadai idan ka kalle ta tana nuna Allah ɗaya ne gudanarta, domin da Allah ba ɗaya ba ne, system ɗin duniya da tuni ya rushe. Ƙaramin misali, mu mutanen Kano, yau Kano sarki nawa ake cewa akwai? Biyu. Tunda ake cewa sarki biyu a garin, garin ya zauna lafiya? Saboda me? Saboda jayayyar sarakai biyu a masarauta ɗaya. To inda a ce akwai wani Allahn bayan Allahn gaske a wannan duniya, to da ba za ta zauna lafiya ba, rugujewa za ta yi. Ƙaramin misali da to a cikinsu sai ka ce waye yake kawo rana kullum daga gabas? Kaga ya nuna maka ɗaya ne. Domin inda biyu ne, to ɗayan zai ce ni ta wata daga yamma za ta gane muna da bambanci. Yadda sanin duniya suna ja in ja, in wannan ya ce zai yi kaza, wannan ya ce ni ba za a yi ba, wannan ya ce za a yi, ce ba za a yi ba, wannan ya ce gabas za a yi, wannan ya ce yamma ni zan yi. Saboda kowa ya nuna me isassa da capacity-nsa. Shi yasa Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai wani Allahn a wannan duniyar, samanta da ƙasanta, ba Allah ɗaya ba mai gudanarwa, da rushewa za ta yi. Da idan Allahn ya ga dama ya zo da ruwa, sai shi wani Allahn ya ce ni kuma ba a August nake so in yi damuna ba, ni sai an koma January. To kaga rigima sai ta faruwa, zai fasawa zai yi. Da wani Allah sai ya ce ni wuni na ba zai zama 24 hours ba, ni nawa 6 hours ne, sai ai ta rigima, to sai a ga nawa zai ci. To gudanar duniya akan tsari ɗaya ya nuna maka Allahnta nawa ne? Ɗaya. Mai gudanar da ita nawa ne? Ɗaya. Wannan shine hujjoji na kaunu, hujjoji na duniya. Tunda Allah ya yi duniya, rana ta gabas take fitowa kuma ta yamma take faɗuwa. Tunda Allah ya yi duniya, ana dare ana me? Rana. Ana wuni ana dare. Tunda Allah ya yi duniya, canjin yanayin duniya huɗu ne: sanyi, zafi, damuna, hunturu ko bazara, kaka. An gane ko? Wannan duk dalilai ne da suke nuna maka cewa lallai Allah ɗaya ne, mai gudanar da duniyar nan ɗaya ne, subhanahu wata'ala. Shine Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin Annabi Ibrahim da ya jayayya da wani kafirin da ya taɓa da'awar cewa shi ma Allah ne. Cikin abin da Annabi Ibrahim ya kafa masa hujja da shi shine gudanar duniya bisa ga tsari ɗaya ya nuna cewa mahaliccinta guda ɗaya ne, mai gudanar da ita guda ɗaya ne. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Ubangiji madaukakin sarki ya ce baka ganin wanda ya ja da Ibrahim game da sha'anin Ubangiji? Shi ma ce shi ma Allah ne. Iz qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Allah na shine mai kashewa mai rayawa. Qala, sai shi ma ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. To sai wa wawaye rufa ido yasa aka je gidan kurkuku aka kamo mutane, aka kawo mutane guda biyu masu laifi. Ɗayan su hukuncin kisa za a yi masa, ɗayan su kuma gobe ma za a sallame shi, ya gama zaman kurkukunsa. Aka kawo shi, aka karanta masa laifinsu, wannan life imprisonment ne ko kashe shi za a yi, wannan kuma gobe ma zai fita. Sai ce to wanda za a kashe shin ya tafi, na sake shi, wanda zai fita goban shi kuma ku danne shi ku yanka. To shikenan wawaye suka ce eh kuwa haka ne, ya kashe ya raya. A haukarsa shi wannan shine kashewar da rayawar, bai san da bankwalo yayi ba. Ai zalunci ne, wanda ba bai laifin kisa ba ka kashe shi, wanda kuma ya cancanta a kashe ka sake shi, wannan daidai ne? Wannan da bankwalo kenan, ba irin wannan kashewar da rayawar ake nufi Allah yake ba. To da Annabi Ibrahim ya ga cewa in an tafi a haka zai ta raina hankalin wawaye, masu ƙaramin tunani za su ɗauka eh ku hakan ne, za a yi muƙabalar zurƙe ɗan Muhammad ne da himma ɗan Shehu. Sai Annabi Ibrahim ya ce to wannan in ka san wata baka san wata ba. Sai ya ce rabbi allazi fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq.
Sai ce to shikenan, na yadda ka kashe ka raya, to amma Allah na na gaskiya yana zuwa da rana kullun daga mahudarta. Fati biha min al-maghrib, kai kuma taka ranar gobe ka zo da ita daga yamma. Sai ga ranar Allah ta taho ga taka sun haɗa sun yi kiliya. Wannan zai yi? Shine Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, sai aka kure kafirin, ya gaza, ya kasa me zai ci, domin ba zai iya kuma cewa komai ba. To wannan hujjoji da dalilai suna nuna maka cewa Allah ɗaya ne. Tunda Allah ya duniya, ruwan sama daga sama yake zuwa. Wannan ya nuna wa yake kawo shi? Allah. Mai kawo shi nan ɗaya ne, ya sa shi akan system ɗaya. Allah tunda ya yi mutane dukansu sai ya musu ka'idar cin abinci ta baki. Da wanda ya yadda akwai Allah, da wanda ya ce ma ƙarya ne ba Allah, da wanda ya ce ya yadda akwai Allah amma bai isa a bauta masa shi kaɗai ba, dukkanin sun ji yunwa, ta ina suke sa loma? Ta baki. Ba wani kafirin da ya isa ya ce to tunda musulmi suna ci ta baki, mu mun canja, mu ta kunna za mu ci. Bai isa ba, saboda wannan tsarin na Allah ne shi ya ɗora mutane a kansa, ba su isa canja ba. Da mumini da kafiri duk ɗaya, a shaƙi hanci, a iska ta hanci, a yi gani ta ido, kuma dole kowa ya ji bacci ya kwanta. Allah ya kwantar da kowa. To wannan duk tsarin da yake gudanar da duniya akan system ɗaya ya nuna maka mai gudanar da duniyar ɗaya ne. Bari nuna mana ƙaramin misali yadda za mu gane bambancin Allah ɗaya da kuma sauran waɗanda ba Allah ba, waɗanda suke yin wasu abubuwa nasu. Yanzu idan ka ɗauki mota Peugeot, ƙira ina ce? Japan. Japan ce ko Faransa? Faransa ce take Peugeot. To amma idan ka ɗauki Volkswagen, ita kuma ƙira ina ce? Germany. Kamanninsu ɗaya? Kamanninsu ba ɗaya ba, saboda masu ƙera su da me? Daban-daban. Amma ka kalli mutane, kamanninsu guda. Idan na ce kamanninsu guda, tsarin yadda halittar mutum take ɗaya ce, sai dai bambancin fuska, bambancin launin fata, bambancin tsawo da gajarta, amma dai duk mutum idonsa biyu. Amma motar Japan ko motar Germany, wata za a ganta fitilunta biyu ne, wata danjojinta yadda ake gane ta da bambancin danjojinta a baya sun fi yawa far, wata a dashboard ɗinta za ka ga fitilu far. Amma ɗan adam duk inda ka je ka da shi a duniya, idonsa biyu ne, kunnensa biyu ne, ƙofar hancinsa biyu ne, bakinsa ɗaya ne. Alam naj'al lahu aynai wa lisanan wa shafatai wa hadainahu najdai. Ma'ana wannan yana nuna maka ɗan adam halitta Allah ne, ɗan adam halitta Allah ne. To ire-iren waɗannan tsarurrukan su suka tabbatar a duniyance cewa lallai Allah ɗaya ne. Shi yasa zaka ga hatta maguzawan Rasha da su ba su yarda da kowane addini ba. Mutanen Rasha, Soviet, asalin aƙidar su, su ba su yarda da kowane addini ba, ko kiristancin ma su ba su yarda da shi ba. Irin aƙidar China, mutanen China bayin duniya ne kawai, bayin kuɗi ne, su ba wani addini da suke yi. Kowane addini a wajensu su ba su yarda da shi ba. Su a aƙidar su abin da ya hana ɗan adam ci gaba shine magana addini, da haka duk a tara a watsar, kawai ai ta bautawa duniya. To ko su a haukarsu sun ce sun yadda a sama akwai wata natural power, wai akwai wani ƙarfi mai tasiri a sama, shi yake juya duniyar nan. Me ƙarfin? Shi ne Allah. To abin da zai baka babaki, wai musulmi a garin Kano da da'awar musulunci da da'awar malinta ya rinka musun Allah yana sama, ga maguzawa a Rasha da China suna cewa akwai natural power a sama. Ko Fir'auna da ya ce shi Allah ne, sai da ya ce a gina masa babban gini ya hau ya leƙo Allah Musa a sama. Wa qala fir'aunu ya hama nubul li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Ko Fir'auna yadda Allah a sama yake. Abin mamaki, mutum da sunan musulmi wai yana musun Allah a sama yake. Ɗabi'ar ka ta ɗan adam, halittar da Allah ya maka kawai tana janka zuwa ga me? Allahnka a sama yake. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya aje mana hujjoji na duniya bayan na nassin Qur'ani, na nassin hadisi, bayan aiko manzanni da saukar da littattafai, halittar kaɗai da ya mana a jikinmu muna jin cewa akwai Allah, kuma a jikinmu muna jin Allah nan a sama yake, kuma a jikinmu muna jin Allah nan shi ya cancanta a tsorata, shi yake da iyawa, shi yake azurtawa, shi yake talautawa, Shi kadai ne ba shi da abokin tarayya subhanahu wataala. To da haka wannan shine dalili na fitra da malamai suke faɗa, wanda shine waccan ayar wasu malamai suka ce take magana akai. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaida musu a kankin kansu, ma'ana ya sa musu wani abu na ji a jikinsu cewa shi shine ubangijinsu kuma shi ya cancanta su bauta masa. To shine Sheikh Fauzan a nan yake cewa wal ayatul kauniyya allati nasabaha Allah, har ayoyi na duniya, ma'ana halittu kenan wanda Allah ya kafa lahum gabayi, liya'rifu minha rabbahum, yayi haka ne dan su san ubangijinsu da su. Shi yasa za ku ga a muqarrarut tauhid ana cewa bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka, da me kake sanin Ubangijinka? Sai aka ce a'rifu rabbi bi alamatin kathira, ina sanin ubangijina da alamomi masu yawa, minha al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar. Daga cikin abin da mutum yake sanin Allah da su, kewayawar dare da wuni, fitowar rana da kewayawarta, fitowar wata da kewayawarsa. Wannan kawai suna nuna maka cewa lallai akwai Allah, domin ba zai taɓa yiwuwa abu yayi kansa ba. Duk abin da ka gan shi to yinsa akai. Kuma tunda Allah ya duniya yake cewa shi yayi ta, ba a taɓa samun wanda yayi challenging ɗinsa ya ce a'a tare muka yi ba, ko kuma ni ma na yi, ko kuma a'a kai gabas kai ni kuma na yi yamma. Ba a taɓa samun wanda yayi wannan ba. Kullun ca yake ni na halicci sama, ni na halicci ƙasa, ni nake saukar da ruwa daga sama, ni nake kashewa, ni nake rayawa. Ba wanda ya taɓa challenging ɗinsa. Kaga ya nuna cewa mallakarsa ce, kayansa ne subhanahu wataala. Sheikh Fauzan ya ce fallahu subhanahu, Allah mai girma da buwaya, fatarahum, ya halitta bayinsa ala tauhidi akan kadaita shi, wa alal Islami kuma akan musulunci, miƙa wuya a gare shi. Shine ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, ka miƙa wuyanka ga Ubangijinka kana mai kadaita shi da bauta. Kalmar hanif shine wanda baya shirka, shine hanif, ko a ce dinan hanif hanafiyan, ko a ce millata Ibrahima hanifan. Da haka kalmar dai hanif ana nufin wanda baya shirka, almuwahhid, mai kadaita Allah. Shi yasa duk inda Allah zai korewa Annabi Ibrahim shirka sai ya sifanta shi da hanif. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifa muslima wama kana minal mushrikin. ثم أوهينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ذاك حنيف ɗin ana nufin wanda baya shirka. Daka Allah sai ya ce Ibrahim hanifu ne, abin nufi baya shirka. Daka Allah ya ce da mu fa aqim wajhaka lid-dini hanifan, ka tsayar da fuskar ka ga addini miƙaƙe, addinin da babu shirka a cikin sa. Sai Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, wannan shine asalin halittar da Allah ya halicci mutane a shirka. Tauhidi shine asali. Daka ita shirka ita ce baƙuwa, amma tauhidi shine dan gari. Amma zaka sha mamaki mutane suna shirka suna cutewa wai su yan gari ne. Su sun ɗauka gari shine a haife ka a gari, gari shine ka zama kayi launin fatan mutanen gari, gari shine ya zama kai ka kafa gari. A'a, gari shine ka zama kana tauhidi. Duk mai tauhidi shine dan gari, duk mushriki shine wa? Bako da yaran musulunci. Da yaran musulunci. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, halittar nan ta Allah da ya halicci mutane akanta ita ce halittar tauhidi, kadaita Allah, guje ya sanya masa shirka. Aya cikin suratul Rum aya ta 30. Wa hiya dinul Islami, wanda wannan shine addinin musulunci, wa dinut tauhidi kuma shine addinin tauhidi, kadaita Allah. Fal islamu ma'anahu tauhid, da haka shi musulunci ma'anarsa shine kadaita Allah, allazi ja'at bihi rusulu, wanda da shi manzanni suka zo. Wa ma'anahu, abin da hakan yake nufi, ibadatullahi wahdahu, bautar Allah shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Hadha huwa ad-dinul Qayyim, wannan shine addini miƙaƙƙe. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman, a wata qira'ar qayyiman, millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushriki. Wa ma'a hadha, Sheikh Fauzan ya ce duk da haka nasabal adillata, sai da Allah ya sake kawo wasu dalilai bayan halittar da yawa mutane da jin cewa shi din shi kadai ne a cikin halittar su.
Amma duk da haka sai da ya sake kawo musu wasu dalilai, ya daɗa kafa musu ala rububiyyati, wanda suke nuna kaɗaitakarsa da halitta da kuma gudanar da halitta, fi ma yushahidunahu, cikin abin da suke gani da idansu, fi anfusihim, a jikinsu, min khalqihim, na halittarsu, al'ajib, mai ban ƙaye, wa ma fihim, da abin da ke cikinsu, min al'ayati al'ajiba, na daga ayoyi masu ban mamaki, allati tadullu ala al-khaliqi subhanahu wa ta'ala, wanda duk suke nuna musu mahalicci mai girma da buwaya. Wa kadhalika, haka nan ma nasabahu amamahum, abin da Allah ya kafa musu a gaban su bayan na jikinsu, minas samawati wal ardi, na sammai da ƙasa, wal makhluqati, da sauran halittu, allati tadullu ala al khaliqi, wanda dukkaninsu suna nuna maka mahaliccin su ne. Inna hadhihi al makhluqat, haqiqa kaga waɗannan ababan halitta, la budda laha min khaliqin, ba zai taɓa yiwa a ce an yi su ba wanda ya yi su ba. Yanzu a ce sama ita tai kanta, ba zai yi ba. Ƙasa ita tai kanta, ba zai yi ba. Akuya ita tai kanta, ba zai yi ba. Dole ne duk halitta tana nuna maka ne akwai wanda fa yayi ta, ko ta gaya maka ko kar ta gaya maka, in kana da lafiyayyen hankali zaka fahimta. Kai kanka samuwarka kadai tana nuna maka akwai Allah, dan ba kai kai kanka ba. To in kwa dan adam yayi saranda, ya yadda ba shi ya kansa ba, yin sa aka yi, to ina ga akuya? Dole ta yi saranda. Ina fata an gane. To haka nan yadda Allah madaukin sarki yake gudanar da dan adam, ya nuna dan adam ba shi yake da iko da kansa ba, iko ake da shi. Yanzu ba wani wanda ya isa ya ce maka ya san ranar da ya fara tafiya. Duk ɗan adam haihuwarsa aka yi baya tafiya. To ya aka yi har ƙashinka ya ƙarfi ka zo ka fara tafiya? Baka sani ba. Ba wanda zai iya gaya maka ga ranar da gemu ya fara kullo masa, gashi ya fara fito masa daga haɓarsa. Ba a gaya maka ba, baka sani ba, kawai wayar gari kai. Wani baya son gemun ya je ya ta cirewa, amma sai ya fito. Saboda da ikon ka ne da sai ka hana shi fitowa, amma ba ikon ka ba ne, an fi ƙarfin ka ne. Ina yaro ni bana son gashi aka. To alaran na wanda ya karantar da ni Qur'ani na nan gida bayan na dawo daga karatun allo, wanzami ne. Wata rana bayan mun yi tilawa yakan ja ni a jiki muna hira. Wata rana sai nake tambayarsa, sai nace, "Ala gafata malam, wai ba wani magani da ake shafawa a ka mutum ya daina gashi kwata kwata?" Ya kalle ni, ya kalle ni, sai mun magana ta manya. Sai ya ce, "Magani ɗaya ne akwai mana." Sai zuciyata ta ji, ah, ai ko wannan maganin. Sai ce, "Kawai maganin shine ka daina numfashi." Sai cap, wannan magana ce ta manya. Dan adam yana iya hana kansa numfashi? Yana iya sa kansa numfashi? To haka baka da ikon ka hana gashi ya fito daga jikinka, baka isa ba, baka isa ba. Kuma wata hikima ta Allah, kamar yadda na sha gaya mana, yanzu da za a yi haɗari mutum kansa ya fashe ya tsage, ba za ka ga tarin gashin a cikin ƙwaƙwalwar ba. Kamar hikimar Allah ne, yanzu hantsar saniya da ake tatso mana nono, yanzu da za ka yanka hantsar ka ce, "Kai da Allah ni bari in farke ma ya fito gaba ɗaya," da ka farke ba za ka ga nonon ba. Shine ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Shine Allah ya ce min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Cikin isar Allah da ikonsa, tsakanin farsa, farsa shine fatar saniya, an gane ko, wa damin, da jini, labanan, a nan Allah ya kera muku nono, khalisan, kuma nonon da yake fitowa kaga dai tsakankanin jini yake biyowa, amma ba za ka ga sanan jini a cikin nono ba. Allah ya ce sa'igan lisharibi ne, mai daɗin haɗiya ga masu sha. Wannan kaɗai yayi sai nuna wa ɗan adam Allah ya sha hankalinka, ya sha gabanka. Idan ana maganar Allah, wai ka magana cewa wai kai wani intellectual ne, wai kai zaka gano da kwakwalwarka, ƙarya kake yi. Ƙaramin misali, ka ɗauki calculator ka buga mata lissafin da ya fi ƙarfinta, ka ga me za ta yi maka. Ya wuce lissafinta. To ƙwaƙwalwar ɗan adam ana magana Allah bugawa take yi. Abin da kawai yake iya tsayawa shine imani da sallamawa. Kawai mun yadda. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun. Shikenan. Kawai ka sallama shine zaman lafiyarka da Allah. Amma lissafin ƙwaƙwalwa, to Allah ya wuce wannan. Ya wuce wannan. Shi yasa zaka ga su waɗanda suke ganin sun kai inda suka kai ta fuskar wayewa da ƙere-ƙere da gwanewa da kaza, suna musun tashin alkiyama. Su ƙarshen abin da lissafin su ya ba su, ya za a ce a tashi alkiyama.
Duk mutanen nan da suka mutu ba a san iyakarsu ba, kuma wai za a zo a tashe su rana ɗaya? Kai, sun mutu ma sun zama ƙashi, ƙashin ma ya baje ya zama ƙasa, ya za a dawo da su? Wa qalu a idza mitna wa kunna idhaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida. Suka ce yanzu idan muka mutu muka zama ƙashi muka rididdige a ƙasa, wai za a sake tashi mu? Sai Allah madaukin sarki ce kul, ka ce da su, kunu hijaratan aw hadida. In kun ga dama in kun mutu ku zama duwatsu ko ku zama ƙarfe. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk halittar da kuke ganin ta isa a zuciyarku ku zama. Fasa yaquluna, za su ce da kai, man yu'iduna, to in mun zama hakan wa zai dawo da mu mutane? Qulil ladhi fatarakum awwala marra. Ka ce musu to wanda yayi ku da farko shi zai dawo da ku. To duk lissafin hankali kwa ya yadda yin abu da farko ya fi wahala akan me? Maimaita shi. To shi Allah halittar farkon ba ta yi masa wahala ba, ballantana me? Karamin misali, a Najeriya mota ta haɗari ta mammo kaɗe, muna da bakanikan da suke panel beating su gyara ta, amma ƙera ta sai musu wahala. Ƙera ta sai dai a ƙero ta daga waje, amma an ta bubbuge su ta yadda ita. Ashe duk ƙira ta biyu ta fi sauƙi akan ƙira ta me? Ta farko. Shi yasa za ga wasu ƙasashe ba sa ƙira ta farko amma suna panel beating kamar mu. Galibi muna gyara amma ba ma ƙerawa. To shine Allah ya kafa mana hujja, innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah shi ya fara haƙi halitta kuma shi zai dawo da ita. Bal ma ya ce wa huwa ahwanu alaihi, dawowar ta fi sauƙi. Domin ka gwada da yin tuwo da ɗumaman tuwo, ne fi wahala? Yin tuwo ya fi wahala, amma ɗumame ko namiji yana ɗumame, amma maza nawa ne ba sa iya tuƙa tuwo? Tuƙin ya fi wahala, amma ɗumamawar abu ne mai sauƙi. Da ka samu ruwan ɗumi ka kakkarya shi kasa sai ya zafi, ɗumame kenan. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala cikin halittar da yawa bayinsa kaɗai ta isa ta nuna maka isarsa da ikonsa da kuma cewa lallai akwai shi. Da haka lam tujad sudfatan, ba wata halitta da aka same ta kawai haka. Kawai a ce haka kawai abu ya faru, babu shi, babu sudufa. Duk wani abu da kaga ya faru baka kai a sanar da kai lokacin faruwarsa ba ne dan baka isa ba, amma akwai wanda ya farar da shi da lokacin da ya farar da shi. Aw tujadu biduni khaliq, ko a ce a samar da halitta babu wanda ya yi ta, kawai rana aka wayi gari aka ga mutane sun tashi a duniya, wannan ƙarya ne. Allah shi ya samar da halitta. To shine Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Tambaye su ko suna jin cewa an halicce su ne ba ta wata hanya ba, haka kawai aka wayi gari aka suka gansu. Am humul khaliquna, ko ka tambaye su su ne masu halittar? Daka in dai ka yadda ba kai ka halicci kanka ba, kuma kai baka halicci wani ba, to ka yadda akwai wanda ya halicce ka kuma ya halicci waninka, shine Allah subhanahu wataala. Am khalaqus samawati wal ard, kace da su ko su suka halicci sama da ƙasa ne? Bal la yuqinuna, bari dai ba su sakankance ba ne, amma halittar kansu ba su suka yi ba, halittar sama da ƙasa ba su suka yi ba, duk Allah ne ya yi su. Suratul Turi aya ta 35 zuwa ta 36. Shine wani mai hikima ya ce fa ya ajaban kaifa yu'sal ilahu aw kaifa yajhaduhu jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Fa ya ajaban, abun mamaki, kaifa yu'sal ilahu, ta yaya dan adam zai ke saba wa Allah da gangan? Aw kaifa yajhaduhu jahidu, ta yaya dan adam zai rinka musun samuwar Allah da gangan? Wannan abun mamaki ne. Alhalin wa fi kulli shay'in lahu ayatun, cikin komai akwai alama. Aya ma'anarta shine alama. Wannan da ma'anarta ta lugar Larabci, ba da ma'anarta ta ulumul Qur'an ba. Aya ma'anarta shine alama. Qala rabbi ja'alli aya. Annabi Zakariya ya ce Allah samun wata alama da zan gane in matata ta ɗau ciki, domin a lokacin ba a scanning. Ya za ka yi? Ba a pregnancy test. Ya za a yi miji ya gane matarsa ta ɗau ciki? Kuma shi Annabi Zakariya matar nan tasa ta wuce lokacin ɗaukar ciki, ta girma, shekarunta sun ja. To shine kuma duk da haka mala'ika ya zo ya ce Allah ya ce in gaya maka matarka za ta yi ciki. Sai ce to Allah ka sa min alamar da zan gane in cikin ya shiga. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. A wata ayar salasa layalin sawiya. Qala, sai mala'ika ya ce da Annabi Zakariya, ayatuka, alamar da za ta nuna maka matarka ta ɗau ciki, Allah tukalliman nasa shine da cikin ya shiga kai kuma bakinka zai rufe, ba za ka iya magana da mutane ba. Salasata ayyamin, kwana 3 za ka yi baka magana, illa ramzan, sai dai ka rinka nuni irin na kurame. Da haka matarsa tana ɗauka ciki bakinsa ya rufe. Me alaƙar mata ta ɗauki ciki baki ya rufe? Ai duka iko ne. Ma'ana Allahn da kana magana rana tsaka ba wata cuta ya ɗauke maganar, to yana da ikon matarka a kowane hali take sa ta ɗau ciki. Iko ne. Ba haka ku Annabi Zakariya ya kasance kwana 3 baya magana. Duk wanda ya zo ya masa magana sai dai ya tai masa nuni irin na kurame. Shine Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, da bakin ya kulle ya daina maganar, kuma gashi liman ne, ai kurman liman kaga ba zai yi ba. Da haka kawai sai ya leko ta gidansa, fa auha ilaihim, yawa mamu nuni an sabbihu bukratan wa ashiya, ku ta sallaku, ni kan baki ya rufe, sai baki ya buɗe zan dawo. Daga nan ne aka samu uzurin in liman baya da lafiya ya zaman sai sallarsa a gida. To da haka Allah subhanahu wataala yayi halitta, kuma a cikin halittarsa ya sanya alamar da take nuna akwai shi. Balma dukkan wata halitta tana nuna mahaliccinta yana nan ne. Kamar yadda Laraba suke da karin magana da suke cewa alba'aratu tadullu al-ba'ir wal atharatu tadullu al-masir. Irin abin da Bahaushe yake cewa babu rami me ya kawo rami, ko kuma ba kira mai zai ci gawayi. Duk wani abu da ka gani akwai dalilinsa. In dai kaga gawayi ya ƙone a makera, to an yi me? Kira. In ba kira ba me zai ci gawayi? Babu. To da haka Laraba suka ce al'atharatu, alamar sawun tafiya, tadullu alal masir, yana nuna an wuce. Ba yadda za a kawai ƙasa ta fitar da sawun ɗan adam, sai dai in me ɗan adam ya taka ya wuce. To al'atharatu tadullu alal masir, sawun kafa yana nuna an wuce ta waje. Wal ba'aratu, kamar yadda ba'ara kashin raƙumi, tadullu alal ba'ir, yana nuna akwai raƙumi a wajen. Ba yadda za a kawai ba raƙumi ka zo kaga kawai kashin raƙumi baje baje akan hanya, ba zai yi ba. Duk inda kaga kashin raƙumi alama ne ta raƙumi yayi ne ya wuce ta wajen. To duk inda kaga halitta alama ce ta cewa akwai mahaliccinta. Muna yara ana cewa kulɓa matar maciji, ko ba haka ake cewa kulɓa matar maciji? To a Sudan, kamar yadda na gaya muku, a Sudan ba su da kadangare sai kulɓa. Sai kulɓa, su kulɓa ce da su. Yadda kake ganin kadangare available a nan, su kuma kulɓa ce available. To muna karatu a Sudan, idan muna zaune a waje muka ga kulɓa ta gilba, sai ai sauri a tashi a ce an ce matan maciji ce, duk inda ka ga mata to mijin yana nan, da haka mu bar wajen. Su daka dai Allah subhanahu wata'ala halittunsa suna nuni ne zuwa gare shi subhanahu wata'ala ta fuskar samuwarsa da kuma ikonsa. Shine ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun, cikin komai akwai alama tadullu ala annahu wahidun, da take nuna akwai Allah kuma Allah nan ɗaya ne. Sheikh Fauzan ya ce kullu ma amamaka, duk abin da ke gabanka, ya dullu ala wahdaniyatillahi, yana nuna maka kadaitakar Allah ne. Ma'ana yana nuna maka akwai Allah kuma Allah ɗaya ne. Wa yashhadu lillahi, kuma yana wa Allah shaida bil infiradi, da kadaituwa, fi khalqi hadhihi al makhluqati, cikin halittar dukkanin waɗannan ababan halitta. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Allah ya ce duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah ba za su iya halittar kuda ba ko da za su haɗu baki ɗayansu. Yanzu da China wacce take da tsarin abin nan ko abin me yake da suna communism ko communisanci, communism, da America da take da tsarin capitalism, da dukkanin wani afkar da ka sani, waɗansu system na gudanar da rayuwa, da waɗanda suke cewa akwai Allah, da waɗanda suke cewa babu Allah, da waɗanda suke cewa Allah ɗaya ne, da wanda suka ce allolin suna da yawa, duka in ka tara su ba Allahn ba, ba za su iya halittar kuda ba. Da duk kimiyya da fasahar da suke da ita, da duk ƙarfin tattalin arzikin da suke da shi, ko kuma dukkanin wani wanda ake jin mai isa ne wanda ake bauta masa, da annabawa waɗanda da wanda suka bauta wa annabawa, da mala'iku da wanda suka bauta wa mala'ikun, da shehunnai da masu bautar shehunnai, in ka tara duk abin da suka bauta wa ɗin da su kansun, ba za su iya halittar kuda ba. Shine ma'anar innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban.
Waɗanda kuke kiran nan fa ba Allah ba, sawa'an annabawa ne, mala'iku ne, shehunnai ne, ko ma wane ne, masu rai ne, matattu ne, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halitta kuda ba. Wala ijtama'u lahu, kuma koda sun haɗu. Me yasa Allah ya buga wannan misali? Dan ya nuna maka gazawa kowa, ya nuna kuma isassa. Duk wani wanda ka sani ba Allah ba, kowaye, duk darajar mai daraja ba zai iya halitta kuda ba. Saboda halitta ba aikin kowa ba ne, aikin waye? Allah ne. Haka duk isar mai isa ba zai iya yin kuda ba, dan ba aikinsa ba ne. Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ce wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, kuma in kuda ya ƙwace musu abu ba su isa su kwato ba. Ina jin na gaya muku sau da dama nakan kawo wannan ayar domin malamai suna yawan kawo ta a babin tauhidi. Gashi nan ma shakka zan ya kawo ta. Wata rana wani bawan Allah ya kira ni ya ce, malam, sau da dama kana kawo wannan ayar, akwai wani bincike na scientist wanda zan gaya maka, na san zai amfane ka. Nace gaya mun. Yace to scientist sun yi bincike sun gano duk wata halitta da ka sani a duniya sai ta ci abinci sannan abincin yake digesting a cikinta, yake narkewa a cikinta, amma banda kuda. Shi kuda tun kan ya ci abu, yawunsa idan ya zuba akan abu to take abin yake narkewa ya lalace sai ya haɗiye shi. To da za kuda zai ci abu ka kama shi ka matse shi, ba za ka ga abin a cikinsa ba, saboda already kan ya ci shi ya gama yi me. Kamar kai ne yanzu ka ci ɗan wake, sai da ɗan waken ya ruɓe a cikin ka ya zama kashi, sai aka feɗe cikin ana so a fito da ɗan wake, za a gan shi? Saboda yayi me? Ya narke. Yanzu da ɗan waken da ka ci, da dambun da ka ci, da kokon da ka sha, duk in suka narke ba a bambancewa, saboda sun riga sun zama me? Sun zama ba haya, sun yi digesting, sun narke. To shi kuda a halittar da Allah ya masa, kan ya ci abu da ya haushi sai ya zuba masa yawu, to yana zuba masa yawu sai ya canja, to sannan sai ya haɗiye shi. To shine ma'anar wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. In kuda ya sha abinka baka isa ka dawo da abin ba, dan kan ya sha sai da ya cire shi daga halittarsa ya canja masa kamanni. To in ka kama shi ma ka kai shi laboratory, me zaka ciro? Ba zai ciro ba. To wannan yana nuna maka isar Allah wajen yin kuda da wannan kamar, da kuma gazawar duk wanda ba Allah ba wajen kuma ya iya kwato abu daga hannun kuda. Ka kalli dai kuda cikin halittar Allah, me shi? Ba komai ba ne a halittar Allah, ba komai ba ne. Amma kuma tare da haka ya gagaru kowa a duniya, ya fi ƙarfin kowa a duniya. To wannan yake nuna maka Allah kenan Al-Aziz, mabuwayi. Buwayarsa ta kai zai yi ƙaramar halitta, duk isa ku kuma halittar ta gagare ku, ba ku isa ku yi ta ba, kuma ba ku isa ku ƙwaci wani abu daga hannunta ba in ta ƙwatan muku. Da shine Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, da wanda ake neman a wajensa da wanda yake neman duk sun yi rauni. Nan fa Allah yana magana ne akan duk wani wanda ake bautawa ba shi ba. Shine sau da dama muke faɗa, duk malamin da yake karantar da aƙida, idan zai rinka ɗauko maka ayoyin tauhidi yana fassarawa, sai ka ji kamar baƙan magana yake gaya maka. Saboda idan Allah zai yi dukan ɗan kaɗanya a inda aka sa masa kishiya, to Allah yakan rabci kowa da kowa ne, ya nuna maka kowa bai isa ba, shi ya isa. Cikin wanda ake bautawa ai akwai annabawa, cikin wanda ake bautawa ai akwai mala'iku, waɗannan ba tsarkakan bayinsa ba ne? Amma ya ce dukkaninsu lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halitta kuda ba. Za su iya ne? Ba su iya ba wallahi. To idan ana karanta irin waɗannan ayoyin, masu girma ganin girman shehunnai, wanda su shehunnan ne suka fi girma a wajensu ba Allah ba, sai su rinka jin haushi. Yanzu an ce Shehu ba zai iya halitta kuda ba, ba zai iya ba. Zai iya yi man. Saboda su a dodewar kwakwalensu ana maganar mala'iku da annabawa ma, amma kai kana magana wani Shehu. Mala'iku ma Allah yana cewa ba za su iya ba, annabawa ma Allah yana cewa ba za su iya ba. Abin da ya kamata ka kalla su ɗin da Allah, duk wani abu da zaka kalla ka gwada da Allah, babu cefa da Allah. Wanda bai isa ba ne da wanda ya isa, babu haɗi. Amma su a wajensu, saboda irin tasirin shirka a zukatansu da ganin girman waɗansu wanda ba Allah ba a zukatansu, in an ce Allah ya fi su haushi suke ji. Shine Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan aka ambaci Allah shi kadai aka ce shi ya isa, ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, zukatan wanda ba su imani na gaskiya da lahira ba sai su ji ba daɗi.
Amma wa idza zukira alladhina min dunihi, in ku ana faɗar wasu ba Allah ba, ana nuna sun isa, idza hum yastabshiruna, har daɗi suke. Yanzu ana shehu ne mai kaza, yau har shi da suke. Haba da Allah, haba da Allah. Ubangiji ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Matsalar ku duk lokacin da aka ce Allah shi kadai ne sai kun ji ba daɗi. Wa in yushrak bihi, in kuma za a haɗa shi da wani a ce shi ma wani ya isa, tu'minu, sai ku ji daɗi. To amma duk da haka ku sani fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci dai na Allah ne shi kadai, mabuwayi ne girma, subhanahu wata'ala. Da haka Allah shi kadai ne wanda ya isa, shi kadai ne ya kage halitta, shi kadai ne yake azurtawa, shi kadai ne yake talautawa, shi kadai ya cancanta a bautawa, babu wani tare da shi subhanahu wata'ala. Wannan aya tana cikin suratul hajji aya ta 73. Fal khaliqu Allah subhanahu, dan haka mahallici Allah ne shi subhanahu mai tsarki da buwaya. Wala ahada yakhluqu ma'ahu, ba wani wanda ya halitta tare da Allah. Fa kaifa yu'badu ghayruhu man la yakhluqu, ta yaya za a bauta wa wani Allah wanda shi wannan wani bai yi halitta ba, wala yarzuqu kuma baya azurtawa, wala yamliku li nafsihi naf'an wala darran, a kankin kansa baya iya amfanar da kansa ko ya kawo da kansa cuta. Fa ma'anar aya, da haka wannan shine ma'anar aya da take cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ma'ana halitta da Allah ya wa dukkanin bayinsa a cikin ƙashin jikinsu ya sanya musu jin cewa Allah ɗaya ne, shine mahalicci, shine mai azurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa, kuma shi kaɗai ya cancanta a bautawa, kuma a sama yake. Duk wata halitta da Allah ya sai da ya sa mata wannan a jikinta. An gane ko? To amma shedan yayi wa wasu fitsari, da haka sai suke jayayya da wannan ka'idar. A jikinsu yana gaya musu Allah fa a sama yake, amma a bakinsu suna cewa Allah ba a sama yake ba, Allah a ko ina yake. Amma wallahi ƙarya suke, zuciyarsu ma tana ce da su ƙarya kuke yi, Allah a sama yake. Kamar yadda na sha faɗa, yanzu da zaka zo ga duk wanda yake fifikewa cewa ai Allah ba a sama yake ba, Allah a ko ina yake, kuma yana cuce shi musulmi, ka ce ya addu'a, zaka ya ɗaga hannu. To hannunka ma ya ce ƙarya kake yi. Da ka ɗaga hannun ina me kake nufi? Ha? Kuma zai zo yana in ɗan bid'a ne, kuma ya zo yana maka bikin wai ranar Isra'i da Mi'raji. To wai Mi'raji me kenan? Kai annabi sama, to sama wajen wa? Wajen kai je? Kuma ya ce ya je ya ga Allah. Kai wannan sakanci ne. I'm very very sorry wallahi. Shi yasa abin da waɗansu suke faɗa, wallahi tare da dukkan girmamawa, wallahi ba muna faɗa ba ne don mu ci mutuncin ku, amma wallahi wannan shine lissafin a fili. Ba yadda za a yi mutum ya zama sufi ba sai ya samu taɓin hankali. Wallahi sai ƙwaƙwalwarsa ta daina buga lissafi daidai. Saboda in ba haka ba, waɗannan lissafin da suke fita a fili, simple arithmetic, 1 plus 1 is equal to 2, amma ka rinka shiri ka ce Allah yana ko ina, kuma ka zo ka yi bikin Isra'i da Miraji, ka ce annabi ne ya tafi sama, aka kai shi wajen wa? Wajen Allah, kuma ka ce ya je ya gawa, ka ce ya ga Allah, kuma ka ce Allah baya sama. A'a, Tamara Idris ce a'a. Allah ya ji kan malam. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne ya halitta, kuma shi kadai cancanta a bautawa, shi kadai yake azurtawa. Annabawa kansu Allah ke azurta su, ba sa azurtawa. Annabawa ba sa ba da arziki, annabawa ba sa talautawa, annabawa ba sa ba da mulki, annabawa ba sa rayawa. Duk wannan aikin waye? Allah. Allah shi ke halitta, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke azurtawa, shi ke ba da mulki, shi ke talautawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. To da haka bai halatta a bautawa wani ba wanda baya halitta, baya azurtawa, baya iya tsarewa kansa cuta ko kuma ya jawo wa kansa amfani sai da izinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen bayin Allah.
Ba wani halitta da Allah ya taɓa yi wacce ta kai manzo Allah daraja, amma Allah da kansa ya ce ka ce musu kai da kanka baka iya wa kanka da kanka amfani sai wanda ne maka, baka iya kawo da kanka cuta sai in na kawo maka. Qul inni la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Manzan Allah fa Allah ya ce ka gaya musu da bakinka baka iya cutarwa, baka iya amfanarwa. Yanzu dan Allah sai ka ɗauka shehu yana cutarwa yana amfanarwa? Shehu ya kai manzan Allah ne? Amma yau mutane duk sun tafi kaburbura, sun tafi shehunne su ba su arziki, sun tafi shehunne su ba su haihuwa, sun tafi shehunne su ba su mulki, sun tafi shehunne su kare su daga cuta. Abinda muka sha faɗa, shehunan nan tun kafin su mutu Allah ya nuna muku gazawarsu. Akwai shehun da kan ya mutu sai da ya fara da lalai yawo, ya ba wa kansa maganin wannan mana. Akwai shehun da kan ya mutu sai da ya koma sa tabaran hangen nesa, ma'ana idansa yayi ne ya gaza, ya bai wa kansa wannan maganin mana. Akwai shehun da zawo ne ya kashe shi, akwai shehun da hatsarin mota aka yi mutu. Kamar yadda kowa da sababin mutuwarsa, amma wannan yana nuna maka cewa Allah ya nuna a aikace gajiyayyu ne, bayi ne, ba sa amfanarwa, ba sa kare cuta. Amma yau kai ka tafi wajensu neman maganin cuta, neman arziki, neman kaza, neman kaza. Wani shehun ya mutu da takaicin bai zama halifa ba, kuma yanzu an tafi kabarin sa neman mulkin Najeriya misali. Ko kai zaka zama sarki, an ce ka je kai dawafi ga kabarinsa ka karanta kaza. Shi har ya mutu faɗan halifanci da shi ya mutu bai samu halifancin ba. Wannan Allah ya nuna maka ne da lafiyayyen hankali, daman haka ɗan adam yake. Ɗan adam zai mutu dole yana neman wani abu bai samu ba. Dole duk ɗan adam zai mutu da takaicin wani abin da ya nema bai samu ba. Haka ɗan adam yake. To wannan kaɗai ya isa ya nuna maka me gajiyawar ɗan adam da kasawarsa. Dan haka bai kamata ba in ya mutu aka je aka binne shi, kai kuma ka tafi neman wannan abin wajensa. In kai haka ka zama mara hankali. Wani shehun a ce maka yana kwana bai ci ba, kaga ya mutu talaka kenan. To kuma kai yanzu wai kasuwa ta riƙe ma, wai ka tafi neman buɗewa wajensa. In yana buɗewa ya buɗewa kansa ma tun yana da rai, ya zama sarkin kasuwar garinsu. To wannan misalai ne na hankali lafiyayyu bayan na ayoyi da na Qur'ani. Waɗannan misalan su annabawa suka rinka karanta wa mutane don su nuna musu a fayyace bambancin Allah da wanda ba Allah ba, kowaye wannan. Sai aka rinka cewa sun zagi shehunnai, sun zagi mutane, suna zagin manya. Ba wani zancen zagi a ciki, ba wani zancen zagi a ciki. Shehunnan nan cikinsu aka yi aka haife su. Yanzu kai a hankalci a ce ga wata ta ɗauki cikin Allah, zai yiwu? Shehunnan nan in sun ci abinci suka ƙoshi, abincin ya lalace a cikinsu, masai suke tafiya. Yanzu kai ba kunya ba tsoron Allah ka ce Allah a masai? Wannan kalmar ma ta dace? Shi yasa wani daga cikin maguzawan Larabawa yana bautar gunki, yawa su suke wa gunkin su wanka, su fesa masa turare, su komai, ko su dawo su durƙusa masa wai ya ba su. To gunkin yana cikin ɗaki ne, kullun ya zo ya gyaggyara masa ɗakin, ya feffesa turare, ya masa hayaki. Ran nan da ya fita daga ɗakin sai ya manta bai kulle ɗakin ba, ya bar ɗakin a buɗe. Da Allah ya so ya ganar da shi, ya taho daga nesa kan ya dawo gida, ashe dila ya shigo ɗakin. Shi kuma dila da ya zo ya shinshina ya shinshina, ya ga abin banza, kawai sai ya ɗaga ƙafa ya callara masa fitsari. Tun daga nesa yake wa dilan nan tsawa, kai kai dila, kai kai dila, Allah na ne, Allah na. Dila ba ruwansa, sai da ya jike shi da fitsari ya ficewarsa. Shine da ya zo ya kalle shi, ya kalle shi, ya ce tab, lalle mun daɗe muna hauka. Ya ce a rabbun yabulu sa'labanu bi ra'sihi laqad khaba man balat alaihi sa'alib. Yace yanzu ubangijin gaske ne dila zai callara masa fitsari aka, bai iya ko tsawa ya kore shi ba. Kai, amma dai an yi ubangijin banza. To daga nan sai ya gane aikin banza ne. Duk wanda bai iya kare wa kansa fitsarin dila ba, wai sai kai zaka faɗi kana Shehu Jilani Kailani, Shehu Jilani Kailani. Ka ci ka da ƙasa a banza, ka kira Allah. To irin wannan abin ya kamata mu gane. Shehunan nan koda da suke da rai, cinnaka yakan cije su, ba su hana kansu jin zafin cizon cinnaka.
Sauro yakan dame su, ba su hana kansu cizon sauro ba. Sai kai yau ne zaka je wani bala'i ya tunkaro ka, wai ka tafi wajen shi, wai shi zai kare ka, wanda shi da rayuwarsa ma bai iya kare kansa ba. Na gaya muku akwai da yawa daga cikin shehunan da paralyze suka mutu, wasu ma ba ciwon shanyewa ɓangaren jiki. Dan Allah yanzu ka ce Allah da shanyewa ɓangaren jiki? Yanzu kamar yadda nake gaya muku, akwai wani shehi da yake yawo a duniya, yakan zo Najeriya da manya-manyan gizunoninsa, a zo a yi masa wasa waƙa, ana cewa wai kauni ta zo ta durƙusa a gabansa. Kauni fa duniya kenan fa. Wai duniya ma ita da kanta ta zo ta durƙusa a gabansa, ya bata kasanta. Amerika ma ta zo ya bata, amma kuma shanyayyen jiki ne da shi, sai an tarkato shi a haka ake tafiya da shi. Wannan in kana da hankali bai isa ya nuna maka cewa Allah ya aje maka aya a jikinsa don kasancewa ƙarya ne, mabukaci ne shi ma a wajen Allah. Amma a haka da yawa ‘yan mata suna neman miji, wai za a tafi su je ya shafa kansu. Samari suna neman kaza, za su je a shafa kansu, kaza kaza a shafa kansu, ai musu kaza. Kuma abin da zai baka mamakin, ana shafa kansu ana karɓar kuɗin su, saboda ba su da hankali. An karɓe da la'il khairatin, an baka da dala'ilin. Ka je neman maganin kasuwa, ya karɓe kuɗi, ya maka tofe-tofe. Akwai maganin kasuwa da ya fi kuɗi? Da ka je ya ɗauko damin ‘yan daloli ya danka ma, to shine ya baka maganin kasuwa. Amma kawai da ɗan jarin ka 5,000, ka je ka raba, ka bashi 100,000, 2,500, ka dawo da 500, wai kai ka je neman kasuwa. Wallahi ya haɗa ka da hajijiya ne kawai, ka zo ka ci shiriri ta ka dai. Da haka ya ƴan uwa, mu gane ƙa'idar Allah. Duk mutumin da ya bi Allah akan ƙa'idojin Allah na tauhidi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga kwakwalwarsa a waye take. Amma wallahi duk mutumin da ya sauka daga kan wannan ka'idar, to in ka tsaya ka kalle shi tsaf, sai ka gan shi ba a daidai yake tafiya ba. Ko ya iya sa riga, ko ya iya kwalliya, amma sai ka samu kwakwalwarsa ba ta ridin mai kyau. In ba haka ba, za ka ga mutum an ce maka profesa ne ko Dakta ne ko kaza. Ma'ana in aka ce maka fa profesa a duniya, ka kai me makuran wayewa. Amma wai ka zo ka durƙusa a gaban wani kabari wai ya baka, ai ƙarshen hauka kenan. Ko ka tafi wajen wani boka, shi bai taɓa zama ko a teburin firamare ba. In aka ce ga takarda ya rubuta sunansa za a bashi miliyan 1, ba zai iya ba. Sunansa bai iya rubuta ba. Kai kana profesa, wai ka zo ya biya ma buƙata. Wa tsabar mahaukaci ne kai. Mata sai su shekara ba su ci kaza ba, amma su je wajen wani bokan banza ya ce ku kawo kaza, kuma ta je ta sai da wani abu ta kai masa kazar. Ina hauka ta kai wannan? Wani ciwon naki ma kazar ce maganinsa. Da za ki farfe, wallahi da za ki bararraka zakaran ki cinye kin warke. Ba saboda tsabar hauka da rashin hankali. Wannan ka'idar ita ce, duk wanda ya ƙi sharan masallaci sai ya yi ta kasuwa. Fa ma za ba'da al-haqqi illa dhalal. Daga kin gaskiya sai bata. Da haka dai Allah madaukakin sarki shi kadai ne abin bauta, kuma idan ana maganar Allah to fa ba a maganar komai a babin bauta. Allah shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta masa subhanahu wata'ala. Shine mala yake cewa fa kaifa yu'badu ghayruhu, ta yaya za a bauta wa wani Allah, mimman la yakhluqu, na daga wanda baya halitta, wala yarzuqu, baya azurtawa, wala yamliku li nafsihi naf'an wala darran, baya iya mallakar amfani ko ijewa kansa da kansa cuta. Fa ma'anar aya, to wannan shine ma'anar faɗin Allah wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim har zuwa ƙarshe. Da haka shahadatul fitra a nan shaidar da ake nufi shaida ta halitta, wa shahadatul kainati, da shaida ta ababan halitta, ala wahdaniyatillahi subhanahu wata'ala, duk da suke nuna kadaitakar Allah mai girma da buwaya. Walaysa li ahadin, ba wani ɗaya daga cikin mutane ayya atazir da yake da damar da zai ba da hanzari yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, wa yaqulu, ya ce inna kunna an hadha ghafilin, duk wannan abubuwan da aka faɗa ba mu san su ba. Ƙarya ne. Duk wanda ya je lahira sai ya yadda wannan abubuwan an yi su a duniya. A halittar jikinsa Allah ya sanya masa abin da yake kiransa zuwa ga tauhidi, kin amsawa yayi. A halittun da Allah ya halitta a duniya suke kewaye da shi, duk Allah ya sa masa dalilin tauhidi, bijirewa yayi.
Al-ayat al-A'raf, suratul A'raf, aya ta 172. Sheikh Fauzan ya ce falihtijaju bit taqlidi, dan haka kafa hujja da cewa mu mun gada iyaye da kakanni, la yasluhu amama al-barahini, bai da katabus a gaban hujja. Ma'ana idan aka ce kawo hujja, kace haka na tadda iyayena, zero, ka faɗi. Ba inda gado yake zama ne hujja. Mun samu iyayenmu akai ba hujja ba ne ba. Allah ya ce duk wani batacce da ka sani a duniya, idan aka kure shi sai ya ce mu dai haka muka tadda iyayenmu. Kazalika ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah ya ce haka ba mu taɓa aikawa ba cikin wata al'umma gabaninka da wani mai gargaɗi, face ɓata garin mutanen garin sai sun ce mu dai a bar mu akan addinin iyaye da kakanni, mu dai haka muka gaji iyayenmu da kakanninmu. Da haka mun gaji iyaye da kakanni ba hujja ba ne ba. Hujja shine Allah ya ce, annabi ya ce. Amma maganar iyaye da kakanni, a'a. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce ku bi gaskiya, ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce a mu dai za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, yanzu ba su san cewa iyayen nasu sun kasance la yaqiluna shay'an, ba su fahimci komai ba ne na addini, wala yahtaduna, kuma ba akan shari'a suke ba. Yanzu idan ka zo ƙasar Hausa ka ce kai dai karatun iyaye da kakanni za ka yi, kamar yadda na ga wani mai wa'azi abin tausayi yana faɗa, wai shi ko karatun Qur'ani ma baya kwaikwayon irin su Sudaisu, su Shuraimu, shi yana kwaikwayon wane da wane ne ya faɗi wasu makarantanmu na ƙasar Hausa. Ba laifi ba ne in ka kwaikwaye su, amma da sharaɗin sun iya ɗin. Amma ka zo ka ce wala ralina, saboda a ƙasar Hausa wala ralina ake cewa, wala lalina, ralala. To ka je lahira ka gaya wa Allah ralala, wala ralina, mu haka iyayenmu suke yi, wala lalina suke cewa. Kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a kyautata karatun Qur'ani. Kai har cikin sahabbai annabi yana nuna waɗanda za a kwaikwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu ay yaqra al-Qur'ana gaddan kama unzila falyaqra bi qira'ati ibni ummi abdi. Duk wanda yake so ya karanta Qur'ani lafiya lau kamar yadda aka saukar, ya kwaikwayi Abdullahi dan Mas'ud. Falyaqra bi qira'ati ibni ummi abd, ya kwaikwayi qira'at ibn Mas'ud. Malamai suka ce Ibn Mas'ud hatta sauti na annabi yake kwaikwayo, shi kuma manzo Allah yana taƙalidin sautin Jibril ne. Shi yasa annabi da kansa yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, zo ka karanta min inji, saboda hatta muryar yana kwaikwayon garanti gangariyar bayan kyan karatun. To ko ya za a yi ka kwatanta wanda yake karatu na gargajiya, ko da ya san ahkamut tajwidi, da kuma balaraban da yake karatu da ahkamut tajwidi din kuma da sauti irin na larabci? Qur'anin nan fa na larabawa ne, abin nufi da larabci ya sauka. Dole in kana so ka karanta shi da kyau sai ka kwaikwayi muryawa bilisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan liqaumin la'allakum ta'qilun, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allakum tattaqun. Kaga qur'anin balaraban qur'ani ne. Da ka kwaikwayo na daidai ba laifi ba ne, amma kwaikwayo na takalidin kawai mun gada iyaye da kakanni, wannan ba hujja ba ne ba. Da haka shine ma'anar falihtijaju bit taqlidi la yasluhu amama al barahin al qati'a, cewa mun gada iyaye da kakanni wannan ba tabbas ba ne, ma'ana ba hujja ba ne in an hada da hujjoji manya na yankan shakku, wal adillatu sati'a, da kuma dalilai waɗanda suke haskawa a ga hanya ta daidai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.